Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Aliyu Asadullahi na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dausayi TV, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Washe gari tun da asuba ta gama taimaka mishi. Bayan ya gama suka nufi waje ta raka shi. Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya tsare. Amin, na gode. Abin da ya faɗa mata kenan ya shige mota ya tayar ya bar gidan. Tun jiya aka sallame mu, tun da muka da ake gyara min jikina. Idan ka zauna a kusa da ni sai ka fahimci yadda nake kamshi, kamar an wurga ni kogin turare. Washe gari tun asuba na fahimci gidan akwai baƙi. Sam ban kawo Aliyu ba ne zai zo sai da yamma likis. Ina kwance bayi suka shigo ɗakin da nake da kaya. Gimbiya Buhayya, gashi in ji Fulani, ki saka kin yi baƙo. Sam ban kawo komai a raina ba, don haka na tashi na shirya da taimakon su. A falon mai martaba kuwa zaune yake cikin tsananin kunya da girmamawa. Ya kasa fahimtar abin da Lamiɗo yake faɗa mishi. Sannan ya ce, ka yi haƙuri, Allah zai bayyana maka matarka, ga Ummu nan za ta zo ku gaisa. To Abu ya faɗa a cikin sanyin jiki yana kallon ƙofar shigowa falon kamar zai fasa ihu. Shigo mishi da kayan abinci aka yi aka jera. Amma kallon kayan abincin bai ishe shi ba, ya ɗauke kanshi kawai daga abincin. Babbar damuwar shi ya fahimci yarinyar da abin da yake damun shi. Kanshi a sunkuye ya dai ji sallama a cikin sassauyan muryar da ba zai taɓa manta ta ba. Jikin shi na tsuma ya miƙe zumbur tare da nufo inda take tare da ɗago kanta yana yaye mayafin fuskarta. Ƙurawa juna ido suka yi. Buhayya, jikin shi ya shiga rawa kamar zai faɗi. Ba ita ba ce. Na matsa daga gaban shi, please kar ki min wannan horon. Na yi laifi amma kar ki min hukunci mai tsauri akan haka, don Allah ki yi haƙuri. Akan me zan yi haƙuri? Na gaya maka idan na tashi nisantar ka ba za ka taɓa samuna ba. Kuma da na san kai ne za ka zo wallahi da ban fito ba. Ta faɗa cike da tsiwa, abin da bata taɓa yi mishi ba kenan yau shi take mishi. Na ji, ki yi haƙuri, ya faɗa yana ƙara riƙe hannuna. Ƙara bige mishi hannun ne ina kallon shi. Haka ne ta baka haƙuri, ina roƙon ka kar ka cire min bebi na. Aliyu, baka fahimci yadda nake ji ba. Ba dan Allah ya nufa ba, da tuni na da ba dan Allah ya nufa na faɗa hannun mahaifana ba, da yau babu labari na. Aliyu, ka san yadda nake ƙoƙarin kyautata maka? Duk abin da kake so shi nake so. Aliyu, ka murza wa idonka toka saboda ba ni da dangi, ba ni da kowa sai kai. Ka ce ba zan haihu ba sai ka san inda na fito. Aliyu, kai ma ka san dai ba zan faɗo. Hannunsa ya sa ya toshe mata baki sabida baya son ta ci gaba da faɗan abubuwan da ya mata. Ƙoƙarin ƙwace kaina nake, ya riƙo ni sosai muka zauna akan kujerar falon yana kallo na. Kin yi kewata sosai ko? Bige hannun shi ne ina hararar shi tare da cewa Allah ya kiyaye min. Ban yi kewarka ba. Miƙewa ne domin zan bar ɗakin ya dawo da ni da ƙarfi ne maza na riƙe ciki na. Ka yi min hankali, ba ni da lafiya. A rikice ya kalle ni, me yake damun ki? Abin da ka saka aka yi min allura shine ya taɓa min mahaifa. Ban kai aya ba ya miƙe tare da riƙe hannuna yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayar shi ya ciro daga aljihun wandon shi ya fara ƙoƙarin kira. Yana gama waya ya shiga neman biza, kafin ka ce me har ya gama. Kallo na yayi, yanzu wani hali kike ciki? Ban sani ba, sai dai ina samun kulawa daga yayuna. Gobe insha Allahu za mu tafi London mu je ki ga likita. A'a, ba inda za ni, zan zauna a gurin iyayena. Salon ka je ka cire min mahaifata? Wallahi babu abin da zan cire miki, ki yarda da ni. Haka na ƙi yarda saboda ina tsoron kar ya san ina da cikin ya cire min, tunda na fahimci bai san ina da cikin shi ba. Ƙarshe guduwa ne na bar shi, daga ya san kan duniya ya je ya samu Abba da maganar yana son fita da ni domin lafiyata. Babu yanda Abba ya iya, haka ya dawo cikin gidan ya gaya wa Umma. Ai kuwa na saka musu kuka. Rarrashi na yake, da ƙyar suka shawo kaina na amince, amma tsoron kar ya taɓa min ciki ya sa ni kasa sakin jiki da shi. Haka ya kira matan shi ya gaya musu komai. Mabaruka ta yi murna sosai ta saka ya haɗa mu muka gaisa. Washe gari muka nufi London.
Jirgin Emirates muka samu, sai da muka isa Dubai sannan muka huta. A nan na ga take-taken shi don bai san ina da ciki ba har yanzu. Kallon shi na ina ce mishi, inda ka fi kauri kenan. Kana son mace amma ba ka son haihuwa da ita, don haka ka ƙyale ni, ba ni da lafiya. Na faɗa ina ture shi. Baki ɗaya zuba mini ido ya rasa gane min. Gashi sai caɓa mishi magana nake son raina. Haka ya haƙura muka bar Abu Dhabi. Ranar Monday da yamma muka sauka a Burtaniya. Mai Kano ya zo ya ɗauke mu kamar zai fasa ihu da murna. Haka ya kai mu gidan shi sannan muka huta. Bayan an kawo mun abinci na ci na ƙoshi kafin muka sauke sallolin kanmu. Kwanciya ne na kira Umma ne ta narka mata shagwaɓa. Bayan na gama na kira Abba, shi ma haka ne ta mishi. Kafin na kira yayuna har su biyar na gaishe su, sannan na kashe wayar. Washe gari na kira sauran. Tun 4 na asuba muka tashi saboda yunwa da ta tashe ni. Haka suka haɗa mun abinci na ci. Bayan na idar da sallah na koma na kwanta. Ko wanka ban yi ba, ƙarfe 10 na safe na farka ina kwance a jikin shi. "Na kwana Gimbiya Wahayya?" ya faɗa bayan ya yi min murmushi. "Lafiya," na faɗa tare da juyawa. Na miƙe kafin na saka takalmi na na nufi banɗaki. Wanka ne tare da brush na koma na kuma fito na samu ya kawo mana abinci. "Wannan cin abincin naki anya na lafiya ne? Amma ai ciki na nake zubawa ba naka ba ko?" Na tambaye shi ina shirin yi mishi tsiwa. "Allah ya baki haƙuri," ya faɗa tare da sunkuyar da kanshi. Sai na ji kunya ta kama ni, fuska ne na ci gaba da zubawa ciki na abinci. Sai da na gama shiryawa sannan muka nufi asibiti. Bayan an gama min gwaje-gwaje sannan aka dawo da ni ɗakin. Yallaɓai, cikinta wata 4 da kwanaki amma bakin mahaifar a rufe yake saboda yadda cikin yake neman hanyar fita. Sai ta kula domin idan ta zo haihuwa sai an buɗe mata mahaifar. Riƙe hannuna ya yi sannan ya kira mahaifiyar shi ya gaya mata, ya kira matar shi ya gaya mata, ya kuma kira Mufida ya gaya mata. Haka ya gaya mai martaba sarkin Tankara ya kawo ni haihuwa. Ya kira mu Baruka tare da cewa ta kai yaran Abuja maza ta biyo jirgi ta zo mu zauna tare. Natasha kuwa tura ta yi Abuja ta zauna da su umman shi. Wani irin kula yake bani tunda ya san cikin yana raye a jikina. Haka yayi ta nan nan da ni har Mabaruka ta iso gidan shi da yake nan London. Dan bai sayar ba, ya bar shi idan mun zo hutu sai mu sauka. Ɗaya ɓangaren ya ba da hayar shi, ba ƙaramin daɗi ya mun ba. Na ɗakuna huɗu ne a gidan. Biyu a sama, biyu a ƙasa. Wani irin kulawa suke bani daga ita har shi. Cikin kamar jira ake a san da shi kawai ya fito sosai. Kullum muna hanyar motsa jiki, idan ka ganni sai ka sha mamaki. Na yi wata irin ƙiba, gashi mun san oga babu sauƙi wajen iya kulawa da mace. Kullum muka zauna a falo muna hira yana matsa min ƙafata. Ita kuma Mabaruka tana kaiwa da komowa. Duk abin taɓawa take ajiye mini, aikinta kenan. "Anti, zauna ki huta." Tab, ina jiran twins zan zauna na huta? Ai ni da hutu sai kin haihu sun kai wata 5 zan huta. Dariya ne nake kallon ta, babu ruwanta yanzu. Wata 5 lalle a kan me? Sabida yarana ne, ni na dace da na kula da su. To wallahi ina haifar su zan tattara miki kayan su ku tare ku kaɗai. Sai dai na kuma loda miki wasu tunda Allah ya yi min lafiya. In ji Aliyu yana ta faɗa, ke ma Babaruka ai saura ke, ki gama hidimar, ke ma naki yana nan dan 'yan uku ke zaki haifar mini, ita in ta haifo mini 'yan biyu. Dan Allah rufa min asiri, hakan ma ya muka ƙare, balle ka haɗa min zafi biyu, kai ko tausayin mu ma baka ji. Ɗaukar ciki babu sauƙi fa, da maza ake ba riƙon ciki, da ka sha mamaki domin duk wata 9 za ka haihu. Ta faɗa tana dariya. Matsa min ƙafa yake yana murmushi ya ce, kin ji wai abin da ta ce ko? Wai duk bayan wata 9 zan na ajiye mata 'yan dagwai-dagwai sai ka ce inji. Ɗaukan fulo ne na maka mishi ina hararar shi tare da cewa ba ka da kirki, wato mu ne za mu ta zuba maka haihuwa kamar awakai, kai kuma kana gefe cikin mulki kana murmushin mugunta. To sai dai ka ƙara aure ka ciko mana ta huɗun, amma dukkaninmu hutawa za mu yi. Wani narka fuska yana kallon mu. Yanzu haɗe mun kai za ku yi? Me zai hana tunda haka kake nuna mana? Dukkanmu babu mai maka haihuwa sama da 5. Idan na kama ki ai ko za ki sha bulala. Anti Mabaruka kin ji shi ko? Na faɗa tare da turo baki. Ƙyale shi can ta watse mashi, ta faɗa tana dariya.
Babu laifi, amma zaman mu gwanin ban sha'awa. Muna girmama junanmu kuma muna ba wa junanmu girma. Shi ma yana ƙoƙarin yi mana adalci. Muna cikin haka ya gaya mana yaran da Natasha za su zo. Duk da ba wani abu ba ne, amma daga ni har Mabaruka mun ji babu daɗi. Haka muka shirya zuwan nasu. Shiru Bashir yayi yana kallon mahaifin shi, sannan ya ce mishi, matsalar ba a nan take ba, bana son damuwa wallahi, kuma yana bincike aka turo min gargaɗi akan babu ruwana da abin da ya shafi Asad. Idan wani abu ya same ni kar na kuka da kowa, na yi da kaina. Abu duk mai bibiyar rayuwar shi ya san abin da yake yi. Wallahi na razana domin kuwa sun gaya min abubuwa da yawa a kan shi. Dan Allah Abba, ku taimaka mishi yanda ba za su cutar da shi ba. Ni ma na jima ina mamakin wanda yake bibiyar rayuwar shi. Amma insha Allah yana dawowa komai zai zama tarihi. Ƙarshe ya ci gaba da rarrashin shi tare da nuna mishi komai muƙaddari ne. Ranar Talata da safe su Natasha suka sauka a garin London. Duk da tana zuwa Dubai, sai dai bata taɓa tsammanin haka London yake ba. Ko ni zuwa na sai da ne ƙauyanci, amma alhamdulillahi. Daga zuwa na fahimci garin da ke muna fita sosai. Ni ce na shiga ne duk abin da za mu yi na girki, na ce Anti Mabaruka ta huta. Duk da bata huta ba, tare muka yi aikin. Har suka iso, a hankali nake takawa ina saka a ɗan kunne na suka shigo. Sallama suka yi, na amsa ina barkanku da zuwa. Shigowa ta tare da kallon za ta yi min magana, kawai ban san me na taka ba. Kawai na tafi zan faɗi, tare ni yayi na faɗa jikin shi tare da sauke ajiyar zuciya. Alhamdulillah ban faɗi ba, na faɗa ina kallon shi. Ki yi a hankali mana, kar ki janyo min magana. Sannun ku da zuwa. Ashe an ganki, ina kika shiga ne? Ta faɗa tare da kallona tana kallon cikin jikina. Murmushi ne sannan na ce mata, kin san kowa ya ɗora miya sai ya nemi abin kaɗi, balle kuma ni da nake da abin kaɗawa har da girkawa. Na faɗa mata ina murmushi. Au haka ne fa, masallacin kura ba a baiwa kare limanci. Waye ya gaya miki birnin kura akuya ba ta talla? Ai mai abun faɗa shi yake shirya abun maidawa. Idan kin gama ki haura sama a ɗaki na biyu shine naki, za ki samu komai. Yara na ku kuma ku tafi ɗakin ku, gayi can ku je ku huta. Na nufi kicin na ɗauki abinci na da na Anti Mabaruka da ta dafa mani. Murmushi ne na nufi hanyar waje. Zama yayi a kusa da ni. Kin san matsayinki kuwa? Ɓata rai ne ina cin abinci na. Ɗaura hannun shi yayi akan nawa. Kina da daraja da yawa, don Allah kar ki biye mata ku samu matsala. Iskancin da aka yi min da ne ba zan ɗauka yanzu ba. Idan da an dake ni, yanzu babu wanda zai gaya min baƙar magana na ƙyale shi. Yauwa, ko ma waye. Sai na gaya mishi ni ma abin da za ta tsaya mishi. Na faɗa ina miƙewa. To don Allah ki yi haƙuri, banda rigima. Cikin kunkuni na ce mashi rigima. Cikin kunkuni na ce mashi rigima in dai aka taɓa ni sai na yi ta. Idan mutum bai taɓa ni ba babu ruwana da shi, na faɗa ina hararar shi. Lallaɓa ni yayi tare da raka ni ɗakina. Haka ne wa yaran wanka bayan na ba su ƙananan kaya sun saka. Na ce musu ku haura sama ɗaki na farko za ku ga ku a can. To Anti Bahiyya, suka faɗa. Yara, daga yau ba sunanta anti ba, sunanta mami, maman Anisa kuma mama, kun ji? Yaran kirki, maza ku je ku huta. Suna fita ya tako har zuwa gabana. Bahiyya, please bana son ciwon kai, na faɗa ina miƙe ƙafata. Riƙo hannuna ya tare da zaunar da ni. Me yasa kike jin haushi na? Ki yi haƙuri, ba zan koma ba, kin ji? Na san na yi laifi amma hukuncin ya yi tsauri da yawa. Wallahi bana jin daɗin yadda kike hora ni. Riƙe hannun shi ne ina kallon shi kafin na janye idanuwa na cikin nashi. Shikenan, kar ka bani haƙuri, babu daɗi ne kawai daga zuwa za ta haifar mana da damuwa. Rungume ni yana murmushi. Ina tare da ke, babu wanda zai haifar muku da rikici, kar ki biye mata. Abokin magana take nema. Na Allah kar ki bari sheɗan ya tunzura ki. Haka ya ta rarrashi na tare da gaya min magana mai daɗi har muka iso cikin falon muka zauna. Na haƙura domin yadda na ga yana ta rarrashi na. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.